أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المعيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar 26 ga watan uku, 2021. Muna so mu gabatar da wannan raddi mai taken ta'addancin Bello Yabo kashi na farko. A wannan raddi muna so ne mu kawo yadda wannan bawan Allah ya ci mutunci na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ajiye ayoyi da suka fito suka yabi ɗabi'un manzan Allah, ya riƙe wasu hadisai da suke nuna manzan Allah yana aikata fasikanci. To amma kamar yadda muka saba, mukan saka mutum ne ya yi bayani da bakinsa, sannan kuma sai mu yi masa raddi. Yanzu ma ɗin haka muka ɗauko wannan raddi ɗin kamar kullum, mu saurare shi.
To in ban ɓace ka ba, mai mami mu yabe ka? A walla sai mun ɓata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. An ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi.
To kamar yadda mai sauraro ya saurari wannan mutumi, zai ji cewa ya fara magana ne da cewa shi ba zai daina zagi ba, domin Abubakar yana zagi. Ƙarshe sai ya yi taraki ya kai zuwa ga manzan Allah, ya ce kai har mai gidan Abubakar na zagi, shine manzan Allah. Kuma ya ce a tambaye shi me ya hujjarsa. Hujjar nasa bai wuce wani hadisi da yake cikin Sahihu Muslim ba, wadda ake kawowa, wadda yake nuna cewa akwai wasu bayin Allah daga cikin sahabbai guda biyu da suka zo gidan manzan Allah, sai manzan Allah ya zage su. Kamar yadda in mutum ya je ya duba cikin Sahihu Muslim zai ga wannan hadisi. Cewa don babi ne ma guda a cikin Sahihu Muslim ɗin. Babi ne guda cewa babu man la'anahun nabi sallallahu alaihi wa alihi aw sabbahu aw da'a alaihi wa laysa huwa ahlan lidhalika kana lahu zakatun wa ajran wa rahma. Cewa babi ne guda na cewa duk wanda annabi ya la'ance shi ko kuma ya zage shi ko ya masa mummunan addu'a, alhali bai cancanci la'ana ko zagi ko mummunan addu'a ba, ranan kiyama wannan la'ana da zagi da mummunan addu'a ɗin wai zai zamo masa kafara, zai zamo masa lada, zai zamo masa rahama a ranar tashin kiyama. Sai aka kawo hadisin ta kan Ummul Mu'minina Aisha, take cewa, dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulani, mutane biyu sun shiga zuwa ga manzan Allah. Wayannan mutane biyun tunda sun yi zamani da manzan Allah kuma musulmai ne, muminai, menene su? Sahabbai. Fakallamahu, sai suka yi mai magana, bi shay'in la adri ma huwa. Sai suka yi magana wa manzan Allah da wani abin da ni ban san meye abin da suka fara din ba. Fa aghdabahu, sai suka fusata manzan Allah. Fala anahuma, sai ya la'ance su, wa sabbahuma, sai ya zage su.
Falamma kharaja, lokacin da su waɗannan sahabbai suka fita, qalat, sai Aisha tace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma asaba min alkhairi shay'an ma asaba hazani, ma asabahu hazani, cewa ba wani alherin da ya samu waɗannan mutane biyun. Qala wa ma zaka, sai ce me kike nufi ne? Qalat, sai ta ce qultu, sai na ce la'antahuma, manzo Allah ka la'ance su ne fa, wa sababtahuma, ka zage su ne fa. Qala, sai ya ce awa ma'alimti, shin baki sani ba, ma sharatu alaihi rabbi, abin da na sharɗanta ma Ubangiji na? Qultu, nace Allahumma innama ana basharun, ya Allah ka sani ni mutum ne, fa ayyul muslimina, a wannan riwayar kenan dukkan musulmin da, a wata riwaya fa ayyul mu'minina ne, dukkan mu'minin da la'antuhu, na la'ance shi, aw sababtuhu, ko na zage shi, faj'alhu lahu zakatan wa ajra, Allah ka sa wannan zaginsa ko la'antansa da na yi ya zamo masa lada ko ya zamo masa ainihin zakka ranar tashin kiyama. Wannan bawan Allah wanda ake kira da Bello Yabo yana ishara ne zuwa ga wayannan hadisan. To sai dai mu abin da muke cewa waɗannan hadisai fa ba su inganta ba, domin in ka duba cikin Muslim ɗin ma ya kawo cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu, yaƙan musulmi kufrun, kafirci ne. To ya za a yi manzan Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, kuma gobe manzan Allah ya zo ya zagi wani musulmi? Kenan manzan Allah ana nufin yana aikata fasikanci, wal iyazu billahi. Wannan nakaltowa ne, ba ni na faɗa ba. Saboda haka waɗannan bayin Allah zagin manzan Allah suke yi a fakaice. Sannan duk wani hadisi da zai zo ba a Bukhari ko Muslim ba, ko a ina ne, in akwai zama da Bukhari da Muslim ɗin, matuƙar wannan hadisi ya ci karo da ayar Alƙur'ani, za mu yi watsi da shi ne. Kuma wannan hadisi na cewa manzan Allah ya la'anci mutane ba tare da sun yi mai laifi ba, ya ci karo da ayar da Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kana kan wata ɗabi'a mai girma. Wato ɗabi'un manzan Allah masu girma ne. Baya daga cikin ɗabi'un girma ka zagi mutum, ko da ya ma laifi ma, ballantana kuma abin da hadisin yake nunawa shine waɗanda ma aka zage su aka la'ance su ba su cancanci a zage su a la'ance su ba, wal iyazu billah, wanda wannan sunansa zalunci. Sannan akwai aya da Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, fabima rahmatin minallahi lintalahum, da wata rahama daga Allah ne yasa ka zamo mai taushi a gare su. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, da ka kasance mai kaushin hali mai tsanantawa, to da waɗanda yanzu suke kewaye da kai ɗin nan da sun wuce sun tafi sun ƙyale ka. Kenan Allah yana yabon ɗabi'un manzan Allah cewa manzan Allah ba fazzan ghalizal qalbi ba ne. Wannan ɗabi'a na zagi da la'anta ga wadda bai cancanta ba, ɗabi'a ce ta mutumin da yake fazzan ghalizal qalbi. Alhali Allah ya wanke mana manzansa soso da sabulu cewa me? Walau kunta, da ka kasance, kenan baka kasance ba ya manzan Allah. Wannan shine zagi da cin mutunci wanda wannan bawan Allah ya ga ya dace da manzan Allah, kuma har yana cewa wai a wurin manzan Allah da Abubakar ya koyi zagi din. To ma abin da zai baku mamaki ba shine wannan maganar kawai da ya faɗa ba, sai ya ƙara kuma da wani tatsuniya Akan manzon Allah ɗin, wanda insha Allah shi ma yanzu za a sa shi a danna shi ku ji yadda ya faɗi wannan tatsuniya ɗin, sai kuma mu zo mu rusa wannan tatsuniya ɗin, mu saurare shi.
Kun ko san mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi da sauran ayyuka dai na zuciya an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko batawa a cika in yi. To Allah ku yi mini adalci. Ba ku yi adalci ba, ko da ka cewa in ba ɓaci ɓaci, ba ku yi adalci ba. Ɓaci ɓaci ba a bari. Idan halin ɓaci ya kama za mu ɓata. Ina fatar kun fahimta.
To kun ji wannan tatsuniya ɗin, duk da ya ce wai tana cikin Sahihul Bukhari, to wannan a cikin ko me yake, ko a cikin Kafi aka kawo wannan tatsuniya ne, domin wannan ainihin hadisi ya ci karo da ayan Alƙur'ani, kamar yadda ɗazu maganar da ya faɗa na cewa manzo Allah yana zagi, wannan maganar ta ci karo da ayan Alƙur'ani. Ya ce so biyu ana zuwa ma ana operation wa manzo Allah, ana cire rabon shedan ana wankewa. To a matakin farko in mun kaddara abun ya faru, to iskalin farko da za mu fara yi shine an zo an mai operation har a so biyu kenan, da aka yi masa so ɗaya sai ya zamo duk da haka rabon shedan ɗin ya sake tsurowa, sai aka sake zuwa aka sake wani operation na biyu. To kuma ga dukkan alamu wannan rabon shedan ɗin duk da an yi operation na biyu bai tafi ba, saboda ka zo ka nuna cewa kuma ya zo ya yi me, ya yi zagi. Kenan ku a wurin ku manzan Allah duk da an mai operation an ciro rabon shedan an wanke, ya dai ci gaba, rabon shedan ɗin nan bai wanku ba, aikin banza aka yi. Sannan abin tambaya a nan, ba ku kuke cewa manzan Allah mutum ne kamar kowa ba? To tunda mutum ne kamar kowa, mu kaddara cewa haka ɗin ne. Kafin manzan Allah da bayan manzan Allah, waye aka taɓa yi masa irin wannan operation ɗin aka ciro rabon shedan aka wanke? Mu dai mun san abin da ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma Iblis cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ka sani bayina baka da iko a kansu. To amma sai wannan hadisi ya zo nuna cewa shedan ya samu sultani akan manzan Allah har ya ajiye rabonsu har a so biyu. Saboda haka wannan shi ma tatsuniya ne. Kuma abin da zai tabbatar da cewa tatsuniya ne, gashi duk da dai gashi ka faɗa, duk da an cire wannan rabon shedan ɗin an wanke, still kuma ya ci gaba da in ransa ya ɓaci sai ya yi me, sai ya yi zagi. Saboda haka shi ma yake cewa shi ba zai daina zagi ba. To bawan Allah, in ka ce duk abin da ka gani a Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim ingantacce ne kuma ka yarda da shi, to me yasa ka je ka yarda da wani abin da yake shi ba ma aya ba ne, ba hadisi ba ne, alhali kuma wannan abin ya saba da hadisin da yake cikin Muslim? Misali, ka yarda da cewa as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su gaba ɗaya adilai ne. To gashi a cikin Sahihu Muslim ɗin yana cewa inna fi ashabi 12 munafiqan. A wurinku sahabi ba zai taɓa zamowa munafiki ba, adili ne, kowane sahabi adili ne, ba munafiki. To sai kuma gashi a cikin Sahih Muslim yana cewa me, inna fi ashabi 12 munafiqan, a sahabbaina akwai wasu munafikai 12, samaniyatun minhum la yadkhuluna aljannata, takwas daga cikin su ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai an samu raƙumi ya shiga ta kafan allura. To.
To sai gashi kuna cewa adili ne, amma annabi yana ce wasu za su shiga wuta a ciki. Sannan kuna cewa adilai ne, in ka je ka duba wanda ya bayani akan haud, ya ambata wasu daga cikin sahabbansa za a kawo su. Faqulu ya rabbi haula'i ashabi, fa yuqal innaka la tadri ma ahdathu ba'daka innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara. Ka gani? To ga abin da yake cewa, amma duk da haka ka gino akan cewa me dukkan sahabi adili ne. Sannan me ka gino akan dukkan sahabi mutumin kirki ne, alhali gashi a cikin Muslim yana cewa me la tarji'u ba'di kuffara, kada a bayana ku zamo kafirai. Ta wani hanya? Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku suna kashe sashi. Wannan yayi daidai da cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ga sunan nan suna cikin Muslim, amma kai watsi da su, ka je ka ɗauki abin da ba hadisi ba, cewa me as-sahabatu kulluhum udul. Saboda haka wa'annan bayin Allah niyan cin mutuncin manzan Allah suke. Shi yasa sai suka zamo cewa tunda suna ga wai Muslim ya kawo cewa manzan Allah yana zagi, shi yasa zaka ji su ma suna antaya ashariya. Bari mu danna muku gun da ya antaya ashar a matsayin shi na wai wanda yana cewa wai shi yana kwaikwayon manzan Allah. Mu saurare shi.
Amma in kana da uba, wallahi in ya riƙe Annabi Adamu mutuwa, in ka taɓa uba na sai na taɓo shi. Ban huta ba. To su ba su iya haka da wai salafiya suke yi. Salafiya ta ce ka zanna a ita bacin mutunci, a ce kutuba gura ubanka ko kuma kai baka bai su ba. Ni in ya ce mai ko kutuba gura uban uba dai zan cewa.
To ina fatan ƴan uwa sun saurari yadda wannan bawan Allah yake kutuntuma a shari'a. To wannan bawan Allah haka yake, yau ya zagi wannan, gobe ya zagi wancan, jibi ya zagi wancan. Yana sukan wasu da ɓacin aƙida, alhali shine yake da mummunan aƙida. Yadda ya ɗauki manzon Allah ya ɗauke shi a matsayin mai aikata fasikanci, saboda zagi fasikanci ne, kuma yayi iltizami da wannan zagin. A gefe guda kuma su ne zaka ji suna ɓaɓatu cewa me la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Wai manzon Allah ya ce kada ku zagi sahabbaina, amma kuma shi yana zagi, yana zagin sahabban nasa. In ya tabbata manzon Allah ya zagi sahabbansa kan, to ta zama sunna zagin ko? Me yasa za ku zo ku cika duniya da cewa kar a zaga? Mu ba mu yarda manzon Allah yana zagi ba, haramun ne zagi. Imam Ali ya ce inni akrahu an takunu sabbabin, ni ina kin ku zamo masu zagi. Lakinnakum law wasabtum lahum a'malahum, da dai kuna wasabta wa mutane, kuna jingina musu ayyukansu, ba zagi ba, jingina wa mutum aikinsa. Ka gani? Saboda haka wannan bawan Allah yana da mummunan aƙida dangane da manzan Allah. Ya ɗauki manzan Allah mai aikata zagi, mai aikata fasikanci, wal iyazu billah. Amma a haka wai yana zargin wa? Wai yana zargin Malam Abdul Jabbar, wai yana zagin manzan Allah. Malam Abdul Jabbar abin da yake kawowa ya ce shi bai yarda da abin da ya zo a cikin littattafan ba. Ko da ka ce a cikin littafin babu kalmar da Malam Abdul Jabbar ya yi amfani da shi, to sai dai ka ce kenan ya jingina ga mai littafin, ba za ka ce ya jingina ga manzan Allah ba. To amma kai kai tsaye yanzu kake jingina wa manzan Allah zagi, kuma hukuncin zagi a musulunci shine fasikanci. Ramatni bida'iha wa sallat, wannan shine aikin ku. An zamo irin na wa'azin Fir'auna, zaruni aktul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Yau ga Fir'auna yana wa'azi. To haka ne suke, sun iya zagi da cin mutunci da nuna wani ba daidai yake ba, amma ba wanda ya kai su kwaba da zagi da cin mutunci din, kuma ba wanda ya kai su zamowa ba daidai ba. A nan nake so in tsaya, mu haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa magfiratuh.